Bismillahir Rahmanir Rahim. Garari kashi na 3.
Farin ciki wajensa abin haka suka yi ta kula da Harira har Allah ya sauke ta lafiya ta samu ɗa namiji. Lawan ya so a sa masa sunan Hamisu, amma sai yayi dariya ya ce sai dai a gaba, amma wannan dai sunan mahaifinsu za a saka masa Mustapha. Haka kuwa aka yi. Mustapha ya sha gata, ga kulawa a tsakanin iyayen nasa Habiba da Hamisu. Suna kiransa da ɗan baba. Watan ɗan baba 10 aka samu cikin Asiya. Bai sha wahala ba saboda dama shan mama bai dame shi ba, gashi yana gudunsa ko ina. Asiya na da wata 3 wata rana ta same su bakar rana. Da la'asar aka shigo musu da Hamisu a galabaice yana ta kwara amai. Lawan yana can wajen abokansa, bai dawowa sai wajen 9 na dare. Yana dawowa ya ga yadda jikin yayin nasa yake, ya samo mota sai asibiti. Nan aka ba su kwanciya saboda ya galabaita. Har ya soma fita daga hayyacinsa kafin wayewar gari ya ce gagarin nan Hamisu Allah ya yi masa rasuwa. Ba ƙaramin dukan Lawan mutuwar Hamisu ta yi ba. Sai bayan an yi 40 Habiba ta kira shi ta yi masa nasiha sosai, sannan ta ɗauko jarin kayan miyan da su kaɗai ne Hamisu ya mallaka, ta ce gashi Lawan ka ci gaba da kasuwancin nan kamar yadda aka saba, saboda ka samu ka kula da iyalinka. Kullum malam zancensa kenan na ka mai da hankali kan iyalinka, in mu ne yau wata ran ba mu ba ne. Ashe malam ba zai tsawon rai ba. Ta soma goge kwalla tana kuka yana yi, da haka ya karɓi kuɗin yana godiya. Ita kam ta haɗa 'yan komatsanta ta koma ga iyayenta, tunda babu ɗa ba jika a tsakaninsu. Lawan ya mai da hankali ga sana'arsa, yana kuma samun rufin asiri, sai dai burinsa ya dinga ƙara yawaita, yana ɗaukar wa kansa abin da ya fi ƙarfinsa. San bai damu da iyalansa ba, duk abin da ya samu yana ƙarewa a harkar ƙarya da abokai. Rayuwa ta yi wa Harira ƙunci, daga ita har yaranta. Lawan bai damu da su ba, balle sauran al'amura na yau da kullum. Harira ta yi rama ta baƙi ga ƙaramin ciki. Harira faɗa tara da hantara wajen Lawan, tara da hantara wajen Lawan sai abin da ya gaba, domin babu mai tsawatar masa. Yanzu ma ji yake ya fi ƙarfin zama da Hansa'u. Yanzu ma ji yake ya fi ƙarfin zama da Hansa'u, saboda yadda 'yan matan birni ke matuƙar son shi ma yake kashe musu kuɗi, tamkar bai san zafin neman su ba. Abokai na daɗa ziga shi, da sannu ya kwashe 'yan kuɗaɗen da yake tarawa ya sake siyan motar hawa. Al'amura suka kuntata wajen Harira, ba ta da damar ta faɗa masa gaskiya. Da abin da ya ishe ta sai ta kwashe yaranta ta tafi ƙauye wajen yayanta. Ta shafa kimanin watanni 2 Lawan bai zo ba. Dole ta sa yayanta ya je wajen ƙanin mahaifinsa. Idan ya saki auren Harira ne ya sani. Hankalin yayansa ya tashi sosai, ya ba wa yayan Harira haƙuri. Sannan ya tashi da kansa ya je har wajen Lawan, ya masa faɗa sosai, ya kuma nemi lalle ya zo bikon Harira da kansa. Bayan ya gama cinikinsa na yamma suka tafi tare. Da ƙarya da gaskiya Lawan ya tsara, ba wanda ya goyi bayansa, saboda su ma sun fara ganin halin Lawan na rashin ɗaukar su da daraja. Ba kamar ɗan uwansa Hamisu ba, nauyi ma yake ji ya kalle su a wajen waɗansu. Shi yasa ko zuwa gidansu baya sanyi, saboda inda ake nuna masa halin ko in kula da rashin jin daɗin zuwan su ƙiri-ƙiri. Sun dai masa nasiha, yayi kamar ya ji, saboda shi da kansa ya ji rashin jin daɗin rashin Harira. Yayanta ya mata nasiha sosai, ya kuma bata kuɗi da kayan amfanin gona masu yawa. Matarsa ta haɗa mata da kuka da daddawa kuɓewa suka dawo. Da farko kamar da gaske Lawan ya dinga kulawa da su, amma ko ta bi ba a yi ba ya watsar. Ba ma ya dawowa cikin sa ya raba dare, haka da asuba yake fita. Zara ba ta barin dami, tuni jarin kayan miya ya ƙare, ya soma haya da motarsa. Nan ma ba a jima ba ya siyar da motar. Lawan rayuwar manyan masu kuɗi ya ɗora wa kansa. Kai ko hularsa da agogon hannunsa sun isa jarin wani mai ƙaramin ƙarfin. Bayan haihuwar Hansa'u, Umaira ta ga lamarin Lawan ba na ƙara ba ne. Hasan da yayanta ya aiko mata da shi na gonakinsu na gado ta siyar. Ta siyar da buhu ɗaya, ta yi jarin busassun kayan miya da ɗanye, kuma ta soma siyar da gasara. Nan da nan ta samu sauƙin al'amura, ta shiga kula da kanta da 'ya'yanta ba ji ba gani. Har ta haifi Umaima. Matsalar da ta fi damun Harira tun wancan lokacin har zuwa yanzu bai wuce yawon haya ba. Saboda dai Lawan tun bayar da suwar Hamisu, biyan kuɗin hayar gidan ma ya gagare shi, saboda dama can Hamisu ne yake biya masa. Wannan ya zama dalilin da yasa aka tashe su daga gidan. Kenan bayan barin gidan zuwa yanzu sun zauna a gidaje da dama daban-daban sama da kusan 11, domin wani gidan ma ba sa rufe shekara saboda ba sa iya biyan kuɗin shekara, sai dai na wata 6. Shi ma idan watannin ya cika ba sa iya biya, sai dai a tashe su. Jarin kayan miyan Lawan tuni ya daɗe da rushewa. Gonar Harira ta gado ta matsawa wanta, sai da aka siyar da gonarta, kusan har fushi yayin ta yi da ita saboda siyar da gonar da ta yi. Ko watanni 6 kuɗin ba su yi ba a hannun Lawan suka cinye su tsaf. Yawan cuɗanya da yara marasa tarbiyya ɗan baba yake, shi yasa tarbiyyarsa ta kurɓata rayuwarsa. Tun yana ɗan shekara 13 ya soma shaye-shaye. Hankalin Harira ya yi matuƙar tashi, amma babu yanda ta iya. Hankalin Harira ya yi matuƙar tashi, amma babu yanda ta iya, saboda ɗaki ɗaya suke iya kama haya da 'yan matan 'ya'yanta. Dole shi sai dai ta nemi alfarmar kwanan shi a shagon maƙota.
Ko gidajen abokan arziki.